Ya ce, me ya same ku? Me ke gare ku? La tuqatiluna fi sabilillahi, ba za ku yi yaƙi a tafarkin Allah ba. Sai ce wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Don me ba za ku yi yaƙi ba don ƴanto raunana daga cikin mazaje waɗanda ba su da galifu, wadda aka danne su ake zalunta su? Wan nisa, don me yasa ba za ku yi yaƙi don ‘yantar da mata wadda aka danne su ake zalunta su ba? Wal wildan, da ƙananan yara. Allah ce, me yasa za ku zura ido? Waɗanda ba su da galifu ana zalunta su maza, waɗanda ba su da galifu ana zaluntar su mata, ana zaluntar ƙananan yara. Allah ce, ya za ku shiru ku zura ido? Yanzu akwai addinin da ya kai musulunci adalci? Yanzu akwai wadda zai zo ya ce wa musulmi ya kamata mu nemi hakkin mata da yara? Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Allah ya ce, me ke gare ku, me ya same ku ba za ku tashi ku yi yaƙi ba a tafarkin Allah? Ma'ana aiki ne na Allah. Wal mustad'afina min ar-rijal, domin ƴanto waɗanda ba su da galifu daga danniya da zalunci daga cikin mazaje, wal nisa'i wal wildan, domin ƴanto mata da karɓa musu haƙƙinsu da ƙananan yara. Alladhina yaquluna, ga su can suna ta cewa, rabbana, ya Ubangiji, akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha. Allah ka fidda mu daga wannan alƙarya wadda mutanen alƙaryan azzalumai ne, suna zaluntar mu. Waje Allah na min ladunka waliyan, Allah ka sanya mana wani matibanci. Waje Allah na min ladunka nasira, Allah ka sanya mana wani mataimaki. Allah ce, to ya za ku zura ido ana danne ƙananan yara da mata, ana zaluntar su, da maza waɗanda ba su da galifu? Jama'a, mun fahimta? Yanzu musulunci akwai abin da ya bari? Babu. Ba wani mutum da za a zalunce shi a duniya musulunci ya shiru a kai. To amma abin da ake fara gabatarwa da marasa galifin da matan da yaran, a fara kyautata musu lahirarsu kafin duniyarsu. Fafutuka akan duniya kawai fafutuka ne na waɗanda ba su yadda akwai lahira ba. To kar ka yadda kai ma a cusa maka wannan tunani. Fafutuka ake yi na yadda yaya za a kafa mutane game da al'amarin addininsu, lahirarsu, sannan a kyautata musu rayuwarsu ta duniya. ‘Yan uwana, muna fahimta? Akwai waɗansu ababa da ake ce musu ad-daruriyatul khams, waɗansu malamai suna kiransu al-kulliyatul khams. Waɗannan ad-daruriyatul khams, wato addinin musulunci ya zo ne domin tabbatar da waɗannan, domin kyautata rayuwar mutane. Waɗansu ababa ne guda biyar wadda larura ne, dole kowane ɗan adam a samar mishi da wannan abu. Abu na farko shine hifzuddin, tsarewa mutane addini. Tsarewa mutane addini. Duk waɗannan azzalumai da kake ji suke ɗiban billions na dukiyar al'umma, ba rashin tsoron Allah ba? Wanda yake tunanin zai je ya tsaya a gaban Allah, gashi ga ubangijinsa ya tambaye shi akan kuɗi, albashinka, kasuwar da ka kasa ka sayar ka ci riba, Allah sai ya tambaye ka, ka mishi bayanin yadda riban ya shigo. Balle kuɗin sata, ba rashin tsoron Allah ba? Idan an tsare addini, wanda yake tunanin haɗuwansa da Allah ya ɗebi dukiyar al'umma trillion ya je ya ajiye? Ba zai yiwu ba. Matukar ba a tsare wa mutane addini ba, dama rayuwarsu ta kyautata, sai dai irin rayuwar 'yan duniya. Yawa a ci, a sha, rayuwa ana zaune, kowace anguwa akwai kulob, a sha giya, wannan ya ɗauko bindiga ya harbi mutane ya tafi. To wannan ita ce jin daɗin da mutanen mu suke so. Saboda haka a samu rayuwa ta yi sauƙi, amma kuma kowa yana da ‘yancin yayi yadda yake so. Yanzu duk inda ake ganin sun ci gaban, ba haka bane. Mutum zai je ya tatul da giyansa, ya ɗauko bindiga ya buɗe wa mutane wuta. Wannan akwai ‘yanci a To abu na farko hifzuddin, tsare addinin mutane. Abu na biyu hifzun nafs, tsare rai. Kowa a bar shi ya rayu, kar wani ya shiga cikin jinin wani, kar wani ya taɓa wani. Shi yasa idan ka bi za ka samu duk haddi, galibi duk wani hukunci na haddi da ake sukan musulunci da shi, to za ka samu akan waɗannan ad-daruriyatul khams ne. Ko dai wasa da addini, Wasa da addini wasa da lahirar mutane ne. Wanda bai yadda a tsare addini ba, to dama can shi bai yadda akwai lahira ba. To kar ka yadda a dora ka akan wannan tunani. Saboda ka in ka ji haddi akan ridda ko wani abu, to wani abu ne kacokan da zai ruguje addinin mutane. Sai tsare rai. In ka ji an ce wanda ya kashe a kashe shi, an yi haka ne don a tsare rayuwar mutane. Walakum fil qisasi hayatun, Allah ya ce cikin kisasi in mutum yayi a yi mishi, Allah ya ce a nan za ku samu ingantacciyar rayuwa. Na uku, hibzul akal, tsare hankali. Kar a bar ƙwaya yana yawo a tsakanin mutane. Har cikin anguwanni akwai masu sai da ƙwaya. Matukar mutane za su yi shaye-shaye, future na al'umman yana cikin haɗari. Matukar matasanku suka fara shaye-shaye, suka tsunduma a harkar shaye-shaye, to mustaqbal na wannan al'ummar, makomar wannan al'ummar abin tausayi ne. Saboda kake ji ake cewa giya in mutum ya sha a mai haddi. Dukka bi waɗannan haddi haddi da ake yi, ana yi ne don a zaunar da mutane lafiya. Akwai hibzul ir awin nasal, tsare nasal, tsatso, tsare mutuncin mutane. Sai a ce in mutum ya ma wani kazafi a mai bulala kaza. In aka bar abun kara zube, kowa zai shiga mutuncin kowa, kowa zai je ya zina cikin kowa, al'ummar ba za ta taɓa daidaituwa ba. Ba za ta taɓa daidaituwa ba. Musulunci sai ce a tsare wannan. Akwai hibzul mal, tsare dukiyar mutane, kowa dukiyarsa ta zama cikin aminci. Idan rayuwa ƙwace yana nan, fashi yana nan, dukkan waɗannan sace-sacen suna nan, ta yaya za a samu aminci a cikin al'umma? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa duk wanda ya cire addini a rayuwar mutane bai nemi mutane su zauna lafiya ba. Saboda haka ana so mutane su rayu a cikin 'yanci, amma kuma ya halatta su sha giya. To ta yaya? Ta yaya? Sannan an yi doka ƙwaya laifi ne a ƙasa, amma shan giya kuma ya halatta. Gaba baya mana. Saboda ka yi mutum ya sha giya bai laifi ba, in ya sha tramol ne ya yi laifi. Allah ya sauke. To duka addinin musulunci na daga cikin abin da yake saita mutane ya daidaita su. Shi yasa in mutum ya fahimci addini, ya yarda kuma ya riƙe addini, zai yi rayuwa da shi. Tunaninsa ma ba irin tunanin kowa ba ne. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 106. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
To sai Fir'auna ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qala in kunta ji'ita bi ayatin, ya ce wa Annabi Musa har in ka zo da wata aya, wani dalili, wata hujja, wata mu'ujiza da za ta tabbatar kai manzon Allah ne, fa'ati biha, ya ce wa Annabi Musa ka zo da ita, in kunta min sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya. Jama'a kun fahimta? Ai jiya mun ji abubuwan da Annabi Musa ya gabatar, sakonnin da Allah ya aiko shi da shi. To ga abin da Fir'auna ya mai da martani. Kala ya ce in kunta ji'ita bi ayatin, har idan ka zo da wani dalili, wata aya, wata mu'ujiza da za ta tabbatar da abin da kake da'awa, fa'ati biha, ka zo da ita, in kunta minas sadiqin, in har abin da kake kai gaskiya ne. To bari mu in dan me da mu baya. Kaga abubuwan da Fir'auna ya jefo wa Annabi Musa da farko: alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Inda Annabi Musa ya biye mishi, da har yanzu ana ta magana ne akan wancan. Kar ka yadda mutum ya ɗauke ka akan topic ɗinka. Martani kawai yayi na kai tsaye, wancan abun da ka yi Na kyautata mun? Ya ce ba kyautatawa ba ce, tun daga 'yan uwana sun zama bayi a ƙarƙashinka. Ba 'yanci ba kenan? So mai gidanka ya baka mota, ya saya ma gida, ya baka kujeran maka, amma ga nan anguwanku babu ruwan sha. In kana tsoron Allah, ka je gidan rediyo ka ce yayi komai? Don an baka mota? Mata tun ƙarfe 4 na asuba suna layi a famfo domin su ɗebi ruwa. To ya ce mishi aikin banza ne, an abbata bani Isra'il, saboda ka bautar da 'yan uwana bani Isra'il.